Karatun ba a san girman Allah. In Allah ya yi magana, ya yi magana, shi kenan. Kaga kamar ai wani malami ne yanzu da zamu fara karatu, wanda na gwada Malam Ahmed, wannan limamin wani gari, wanda Malam Manir imamin Koza, wanda yake tambayoyi ga masu da'awar Qur'ani sallah, wanda ƙarshe da yace Sheikh Malam Hayy Musa yake da shi yake tambaya duka, kaga dai zai ba shi amsa duka ko, saboda dama duniya abin da ya buga kan kuma buga kai ne, ba sani ba ne ba, mun san sun sani. Shi Allah ya riga ya kare da duniya. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce bai faɗi da san zuciya. Duk abin da annabi zai faɗi sako ne aka mishi. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi armi. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haihu. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zamna da abokai, ya zamna da mutane, tunda manzo ne na Allah gaba ɗaya na duniya. Tahiyya kadiba, tahiyya Malam Ibrahim da Allah sai da ya gwada mana. Tahiyya ma in kana da imani, magana ma sai da Allah ya gwada ma. Duka kaf. To mene ne wanda Allah bai kawo cikin Qur'ani ba? Su ko sun kai dole dole, a'a, sai dai an kawo wasu ƙarerriki da aka ba annabi na baya, a ce su a ce abinda annabi yake nan. Wannan ka duk wata ƙaryar da ka gani, duk wani littafi ka gani bayan Qur'ani, kada bin shi ka bi maraƙin Samiriyu da maraƙin Samiriyu da duk wata magana bayan Qur'ani, ko su ɗai uban su ɗai. Samiriyu ya ma annabi Musa alaihi salam ƙarya. Wannan duk mai karatun Qur'ani ya sani, kuma cikin Araf ka gani. Ko ba haka ba? Da su zaɗa kuma shi su Buhari da Musulmi sun ma annabi ƙarya. Dukkan su gab sun ce magana annabi ce, kuma Muhammadu Rasulullah Allah ce a'a, shi duk magana shi Qur'ani ne. Duk magana ka gani ba Qur'ani ba, tashi bace ba. Duka malamai mun sani, kun sani, wasa kuke da Allah. Kun mai da Allah kamar ba Allah ba. Inda kun san Allah Allah ne, Allah bai cewa don bai hukunci da littafi ba kafiri ne, azzalimi ne, fasiki ne. A wani malami ya daga mu Qur'ani hannu, duk duniya akwai. Mu je karatun Malam Musa. Yace kaga mutum yawa, yace kai karatu kai san darajar Allah. Kuma wannan Allah shine ya sanar da mutum rubutu. Ka ji rubutu, kaga har da ya kawo cikin suratul qalam ma sai da ma ya gaya maka alƙalamin nan ba abun wasa ba ne ba, saboda sun rubuta magana Allah, wanda Allah ya tsine ma albarka wanda ya rubuta magana da ba ta Allah ba, yamma Allah ƙarya, yamma annabi ƙarya, ko bai tsine mai albarka ba? To kaji Allah shi ya sanar da rubutu, kuma ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Dukkan mu nan gaggab, in ba Allah da ya gai ba, ba mu san uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba. Da babbakun da warwarin da in canwa ma akwai, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ko ba haka yace ba? Kaga ya gaya mu abin da mu sani ba. Shi yasa dama in ka girma da tsohi, kan ka bari tsohi su wuce, tambaye su tarihin dan ka san gindin ku, ka san daga ina suke. Shine mai daɗi. Kaga Allah dai ya gaya mu daga inda muke, yace ya sanar da mu abin da mu sani ba, mu sani ba, tunda in ba Allah da ya gaya mu annabi Adam alaihi salam shine duk baban duniya, ba wanda ya sani. Yace kalla, ai ba haka ba ne ba. Dan adam duka an Allah ya gaya mai komai, amma yaki. Yace innal insana, kaga shi mutum ɗabi'a shi kadai la ya daga kawai ya ƙetar iyaka Allah, ya ƙetar doka Allah. Kadiba ga tun da aka halo tun daga annabi Nuhu alaihi salam, ya mi abba a mishi ba, hajja aka yi ma za a je shi inda yana cewa Allah nan aka mai komi da komi. Kaji tun daga nan kuma duka Allah ya ta aiko manzannin shi, duk wanda ya zo ya ce Allah ya ce a'a, dan adam sai ya ketara. Kamun ka samu dai masu bi, kana samu kaɗan kamar yadda duniya take. Yadda to mutum ƙetare iyakar doka, iyakar ƙetare doka Allah kawai ya sa gaban shi. Doka Allah kaɗai ita abbai so, sai dai jayayya. Allah kuma ya kare mu da irin wannan ɗabi'a. Yace an ra'ausu daga na sai ɗauko mai kuɗi. Talaka da ka ga shi lahira wuta, karambanin shi kai shi. Karambanin ya miƙe gare shi wanda zai halaka da mutane. Wanda duk duniyar nan duka in ka tsaya ka kan lissahe ta, kan lura da ita kata, duk galibin malamai masu kuɗi kai, wannan matan nan wanda ta yi zamani da Annabi Suleiman alaihi salam, duk ta karantar da su. Kana da kuɗin ka, ka riƙe dam, sai abin da kake so malami ya maka, in ya ki maka, ka ki ba shi ko dala. Shi kuma ɗan yunwa ya lalace, ya kafurta, ka kafurta, tunda duk wanda ya samu malami takunkumi ya hana shi Wani abu dan gaskiya, shi ma sai ya mutu kafiri. Malamin ya mutu kafiri, shi ma sai ya mutu kafiri. Duk kaf kadi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da an kawo mai da ya kiya yaya da ita da shi ba su tsira. Dama annabin Allah ne. Annabin Allah za a gwada muku yace abin da Allah ya ba mu yayi wanda ya ba ku. Ku kuna doro ne da dalar ku, mu ba dala ba muke magana. Abin da Allah ya ba mu, shi annabin Allah ne. Kuma kuɗin duka da ta zo gidan shi ma sai ta rude rude. A haba, annabin Allah da kahura zawa gidan gam sai ta rikice ma, ta shiga gidan ma sai ba ta san inda za ta yi ba. Yace mu an ba mu ilimi kamun tun da daɗewa, mu da musulmi ne dama. Mu wanda ya kama Qur'ani shine mai ilimi. Duk maƙiyin Qur'ani bai da ilimi. Ai ka ji karatun Malam Hassan wanda suka yi rogo, yace duk mai bin wani littafi bayan Qur'ani bai gane Qur'ani. Zai gane Qur'ani kullum kare ta Qur'ani ne. Shine ai cikin sura inda ta yi wannan, inda Allah ya ce wa sadda ma kana ta'budu min dunillahi. Duk wanda kaga yana da wannan iskan littafi ya gama da Qur'ani, har abada ko uban wani sai mutu ba ya gane Qur'ani, kuma bai girmama Qur'ani, bai sanin darajar Qur'ani kaf. Kamar shi kai ta kai kai dai kai dan dai uzura o uzuran ne ka kare shike. To Allah kare. Yace an ra'ausa gara ya ga yana da wadata, bai san komai kowa. Allah ya ce ai wadata banza gare ka. Inna lalle tabbas ila rabbika ruj'a, zuwa ga mai renanka tam arruj'a ta makoma ta ko Can za a koma wurin Allah kaf.
Haka.
Gadan ka ta kwanta bisa gadan matar ka ma ta kwanci. Ba shi wanda ake mata ba. Ka tarra ta bisa gado karkadai, baka san ko matar ka ce ko ba matar ka bace ba. Sai ka hwada mata. Shikenan daga hwada mata sai ta yi ciki. Aka ce cikin wancan da dan wan kowa ne ne. To in ba kana kwarto ba, kana zuwa ka tarda mace kawai ka hwada mata dan kana mahaukaci, kwartan banza. Risala ta ce ba komai, in ta yi ciki dan wancan ne mijin wanda ta baro. Kai ba ɗanka ba ne, nashi ne wancan. Risala ki ne iska Allah kwashe ta albarka. Duk bala'in da ake duniya ita ce. Diga dab duk shi alban da ka kana yi, ka saki matarka ta zamna ta yi idda ɗakin ka, risala ta hana. Ba a bari ta yi kaf. Shi kuma Allah ya ce ta zamna nan za ku daidaitawa. An ki an ɗarma mata arme da wa. Shi yasa na ce maka arman zawar haɗari gare shi. Akwai haɗari, lura da kyau. Duka kuma da kuma galibin sauro wanda haka ake ɗarma arman su da arman wancan mijin. Na bar ku lafiya. Risala kenan ila iska. Allah ya tsine mata albarka. Ga wata kuma maganar nan.
أرأيت الذي ينهى.
Ƙwarai, Malam Musa Suleiman yace ara'ai
عبدا إذا صلى.
Yace ara'aita allazi yanha, shin kaga wannan mai hanawa? Me yake hana abudan bawa na Allah. Idan sallah za yi sallah. Wanda duk duniya kakam ba wa'anda aka cuta, ba wa'anda aka cuta kamar mata.
Na'am.
Aka hana su sallah da haila. Aka ce ba su fiqihun ba ta hana ba. Ga na cikin alari ko ba haka ba, da ta kwana kilgo kwana uku uku har 15, ko ba haka suka ce ba? Aka hana, hadisin ma bai hana ba. Aka hana kankantan maza suka hana duka. To yanzu ka in ba rashin koyi malami ba, me yake bi? Ya ce maka yana ban hadisi, ya ce maka yana ban fiqihu. Da fiqihun da hadisi ba wanda ya hana mace sallah da haila kaf, ko akwai? To me yake bi? San zuciye shi ya hana ta sallah. Duk galibin matan kaf, kuma ku ji da kyau, mata wadda duk ta rayu a yau ta ji an ce ƙur'ani kaɗai ta ƙi, ta ji an ce Allah bai hana mata sallah ba, bai hana kowa sallah ba, daga mahaukaci sai mara laya wanda bai iya magana, su ya hana sallah. Amma cikin yaƙi ma, ka san yaƙi dai ba a magana jini, tunda mutuwa ake. Ka san irin raunin da ake ma mutane. To a cikin yaƙi ma Allah bai hana sallah ba. Macen da duk ta ji ta ƙiyan sallah, ta ce ba ta yi, ko ta ji Qur'ani kadai Allah ce abi Muhammad Rasulullah bai bin komai sai Qur'ani, ta ƙi, tana mutuwa sai ina Allah mana albarka. Wadda kuma bata taɓa jin an ce Qur'ani shi kadai ba, bata taɓa jin ba Allah bai hana mata sallah da haila ba, har Allah ya mutu wa'adi tana ibadar ta gwargwadon saninta, Allah ya kashe ta sai ina To shi kenan, kaji shi kenan, mata mun kare da ku. Da haka kun ji, har maza har namijin wanda ya ji an ce Qur'ani kadai, ya ji an ja aya ya tsaya na tambayoyin banza, kafiri ne, wuta ko mun wani ne. Allah bai son komi nashi. Kaji wanda kuma ya ji Allah bai hana mata sallah da kasan tabba dan da duk duniya. Na ce Malam Ibrahim, wani malami da muka yi haka da shi, na ce mishi duk duniya ka gaya mini wanda bai taɓa sallah da kasan ba. Kana ji? Ya ce babu. Na ce ka gaya mini mace da ba taɓa sallah da ƙazamta ba. Kana ji? Ya ce babu. Na ce menene hukuncin musulmin da ƙazamta ta hana shi sallah? Ya ce kafiri ne. Wannan mutum da baka san bala'in da ya kulla ba. Haka muka yi da shi gagab, Allah yana sai Allah ya tambaye shi. Na ce menene hukuncin musulmi gagab wanda ya ƙi yin sallah dan ƙazamta? Ya ce kafiri ne. Kana ji? Da haka aka yi dan ka san, dan ka ce bala'in ke da kwai. Amma ga nan muna karatu, shi Allah ya ce mu wanda ya hana kai ya bi shi, in ya bi shi shi ma zama kafiri. Duk ya mataci kaf, duk mata kuna ji ku ci, duk kafir malamin da zai ce ku yi sallah ko ka bi ku zama kafirai, duka yan wuta ne da ku da shi. Ko ba haka Allah ce ba?
Haka yake malam.
No?
Gaskiya ne.
Ka ji kaf wanda kuma duk take kafira ce dan kasamta kafira ce. Kana da ita ba ta yi, wallahi kafira kake armi. Kafira ce cikakka ɗin wanda za ku kai da ita. Tana yi ta yi, ba ta yi ta yi gidan uwarta. Ko ba shi kenan ba?
Shikenan.
To Allah kare ha.
Ya Allah.
Eh, ta da kaji ne irin abubuwan da aka wani wannan da muka yi wannan magana da shi wa wanga wa kake Malam Ibrahim, shi wanda muka yi wannan magana da shi gaggab saboda wannan aqidar bi dai a wata ɗai aka kashe alma ni bi gare ni a wata ɗaya aka kashe alman bi gaba ɗai. Sau na ce sai an yi sallah da haila. Kuma shi ne ce wanda bai ba kafiri ne. Yanzu wa'ancan duk da hana mu sunansu shi mene ne? Kaji doka Allah. Da haka Allah kare mu, ni hattara. Allah ya riga ya kare da mu kaf, ya ce fa man sha'a wa man sha'a.
Falyakfur. La tanna zalimin.
Akwai wanda ya matsa ma?
Babu.
Ba wanda ya matsa ma. Kaga dama ka bi gaskiya, kaga dama ka bi ƙarya. Shikenan, Allah ya riga ya gama da kai kaf. Mun gode maka Allah. Yace abu dan idza sallah hana bawa sai sallah. Yace kai yayi zam kai yayi. Allah tambaye shi yake ina kankan shi. Duk duniya galibin malaman duniya haka suke. Allah ga sunan ratata. Ko ba haka ba?
Haka.
Yace bi Malam Musa.
أرأيت إن كان على الهدى.
Yace ara'aita in kana alal huda, shi ka gani ma ka ji mai taiwa idan ba wannan da aka hana sallah, Qur'ani yake aka ce kai ya ƙara sallah. Bi nawa aka yi? Bi a sha mushi biyu. Kaji ara'aita in kana alal huda, idan ba wannan da aka hana sallah, in mace ce in namiji ne, yana kan Qur'ani, Qur'ani kaɗai yake bi. Na ce baka wannan matar wadda na baka labari ta ga wannan ta Kaduna ta kai zuwa, Allah mata albarka, Allah saka mata da alkhairi. Kaduna take arme kaf, ka san da an ce baka Kaduna, ka san ko menene. Ta je gane tana sallar sai yan uwanta suka gani da haila, aka kwashe ta kaf da rigima, aka tai wurin limamin Ghana. Gaye gaye ƴan uwan ta zo tana sallah da haila. Kai kai kai, wannan haramun ne. Ta ce a'a malam, ba liman, ba haramun nake so ka ce ba, aya inda Allah ce ka ai aya nake so ka ca. Adamu gane ke ba labari, yana zaune ake abu. Yace na kallai ba Allah to nace ba kama ce to ni nake ba ko. Aka buga liman ba aya.
Babu.
Shauƙan kamar ruwa sun ci shi ko ruwa sun ci shi. Wannan yanzu dan Allah wannan me kace ce muta? Wanda bata bi layin matar Fir'auna ba.
Kabi.
Ha? Ka san imani ya kai imani. Wata kana cewa ba sallar kai kaji dama ta saba da kafircinta. Ka ga mace kadai ba kunya ba tsoron Allah ba imani.
Wata sai ta yi sati guda. Ka ƙirga mun sallar sati guda banda kiyamul laili, nawa abu ta yi ba? Ha? Sati guda sallah nawa? Duka tana nan keme mai jini gare ta. Kafir banza ce, macaci wuta. Sati guda kam sai ta yi zaune ba ta sallah. Kana kallon ta, tana kallon ka. Ana gidi, ana gaga wurin gidi, ta ruga wurin rawa. Kasuwa ce tana can tana ciniki. Amma ta zama ta ce alhamdulillah, a ba ta yi wani sallah. Kaji, kaji gwarzuwa, kaji malam, kaji, kaji. Allah saka mata Yace ara'aita in kana ala huda, shin ka kai bawan ne in yana kan Qur'ani ne ka hana shi wa'azi?
Amin ya Allah.
Kaji Malam Musa, Allah saka kamo annan shugabanni na da alheri.
Amin malam.
Allah saka kamo gwarzaye kenan. Allah musu albarka. Dukkan su kaf, les trois présidents là. Ce sont des hommes braves. Kana ji?
Na'am.
Kan tunda kana jin Faranshi. Surtout Assimi Goïta. Sa première parole lorsqu'il a fait le coup d'État. Barka ji. Ka san abin da ya ce?
Na'am.
Yace il a constaté à chaque fois quand on tue un militaire malien, les Français ne font que rire. Les Français, les armées françaises ne font que rire. Et si on tue un terroriste, Non, non, pas un terrorisme.
Terroriste.
Mais ce sont qui les terroristes? Ce sont eux les Français. Quand on tue un terroriste, le jour-là, ils vont parler à personne. Ils se sont gênés. Il a dit, lui, il va prendre son destin. Soit la mort ou soit qu'il fait le coup d'État. Assimi Goïta. Kaji yadda aka yi. Ya ce kadai, soit la mort, soit qu'il fait le coup d'État. Il a fait le coup d'État. Il n'a pas réussi.
Il a réussi.
Allah ya yarda shi. C'est la dignité. C'est la souveraineté. Shi ne inci, shi ne kasan kasan ka kadai, amma ka tsaya kadai bature kawai ya ta juya ka. C'est pourquoi nous aussi, nous qui ont accepté le Coran seulement, nous avons rébellé à Buhari, à Muslim, à toute innovation écrite par les faux marabouts, les diables marabouts. C'est faux, c'est faux.
Sauf le Coran.
Le Coran ou rien. Nous n'acceptons aucun livre en dehors du Coran. L'Injil, At-Taura, mais toute innovation que les diables marabouts ont fait, c'est faux. Nous n'acceptons pas, c'est faux, c'est faux. C'est faux. Nous ne voulons aucun livre. Ils ont menti au prophète Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Que Dieu les maudisse tous. Mu ce malam. Yau da horon shi.
أو أمر بالتقوى.
Allah ce au amara bit taqwa, ko kuma yana ya zo yana wa'azi ka hana shi. To kaga duka manyan garin nan duka sai da suka samu hannu. Duka kaf takardun ga sunan duka. Mu yi wa'azin mu lafiya lau. Kuma in suna da dama muna gayyata su. Du 17 au 18 ne janvier nan Pain Doré, devant cette mosquée, nan bakin masallaci nan za a wannan wa'azi. Dama an sha yi nan. Kuma sun yi daidai, kuma abin da aka sani daga soji kenan. Sun biyo ɗabi'o'in sojoji. Allah gafarta mu kullal ado. Allah gafarta mishi. Allah sa mu zure shi albarka. Na taimako nan bawan Allah, ko da Allah mai cikawa, tafsiri na na Qur'ani biyu ke gare shi. Kullal ado duka ko da yaushe na zuwa nan, a dan ban san direban shi ba. Da na yance so nawa kuke zuwa nan, har cikin gidan ne na shiga. Allah saka mai da alheri. Haka ake, shine so, shine so shi. Ai ka ji ga Traoré ma yau baka ji ba, Amurka suka ce kwana 2 gidan shi. Su ce ya yahe musu, ya ƙi karɓa su, ba gani ba. Ka gani ko ba gani ba? Yanzu duk mutanen nan kan gwarzo da Allah me suka yi? Baka sani ba. Yanzu da muka ce Qur'ani me muka ba da? Yanzu mutanen nan da Tchiani da Goïta da Traoré, gaya mana cikin su wanda bai ba da ran shi ba. Saboda mutunci, saboda inci, saboda diyauci kan da suka ɗauki rayuwar suka ba da. Mu ma saboda haka kankan muka ce daga Qur'ani ya burge ma Qur'ani, Allah kwashe mai albarka. Duk wanda suka su sai Allah tsine musu. Ba muka tsine musu, Allah ya tsine musu. In mun ce in ba mu tsine musu ba, Allah ya tsine mana.
Ko ba Allah ta kutul kharrasu ba? Wa tsine musu? In ka ki tsine musu, kai musu sunanka. To mata, to kaji, Allah kwashe musu albarka. Kaji, da haka kullun kai ka nuna incinka, ka nuna mutuncinka, ka nuna ɗiyaucinka, kai kowa ne a san ka. Ba kada ka zo kawai ana yawo da hankalinka ba. Ina ce maka abin da gwai ta fara gai kenan da ya kuɗi ta. Na ji shi da kyau. Ya ce duk bakin cikin da ya gani kenan. Ana kashe abin nan sojin Mali ran nan ne da kan Faransai suna dariya. Sun ji daɗi, amma ana kashe ɗan tawaye ɗai ran nan yini suke ba magana. Ba magana ɗan ya ce kai kuma mutuwa mutuwa. Kaji Malam Musa. To kaji ɗaya wuce, kaji ɗaya wuce, soji kenan. Allah saka da alheri. Allah kare mana ku albarkacin Alqur'ani. Da mu da duka Allah samu gama lafiya. Kun yi ɗaya wuce, kun ko yau ko ba ku da rai kun an san ku. Ba a san su ba. Yau Muhammad Rasulullah sallallahu yana duniyar nan. Wane ne bai san shi ba? Bai bin komi sai Qur'ani. Kafirai suka je sun ki, Allah kashe ku kuna kin Qur'ani. Matata. Yau ina muke, Malam Musa?
أو أمر بالتقوى.
Yace aw amara bit taqwa, ko ya zo wa'azi yake. Yace ni
أرأيت إن كذب وتولى.
Allah ce ara'aita in kazzaba, shin mai hana bawa sallah, mai hana wa'azi, ya gaskanta Allah ko ya ƙaryata?
Ya ƙaryata ma.
Bai ƙaryata ba?
Ya ƙaryata.
Bai juya ba Qur'ani baya ba? To kaji da haka iko wannan Allah saka musu nan da ka tsoho kenan. Allah ji ka musulmi. Ka san ƙara ƙara president ba goma aka min lokacin nan. Duka kaf an ƙare farko bari kankan ya yi kiran malamai, ina ɗaki Ibrahim Ali, kamar ka gani musu kujera haka yana bisa gado shi kwance lokacin. Asuwa da ƙungiya kaza ana kiran kwadin malamai su. Yace malam kaji ba a sani ba, amma sai na ce sai ba a wacewa tare nan sai ai magana. Ya tashi kawai ya je duka duka malamai su zan kungiyoyi, ya ce na gode abin da kuka yi, an yi farko an kare lahiya, kowa ya koma gidan shi lahiya, Allah saka muku da alkhairi. Duka ya ce da haka wanda ke da magana sai magana. Daga nan ba ni gaya ba kowa ne ya rasu. Sai ya daga hannu ya ce yana da magana. Ya ce kai ne shugaban ƙasar nan, duk abin da ya faru a ƙasar nan kana iya kashe shi, amma akwai wata wuta tana nan in ta taso ba ka iya kashe ta.
Barazana.
Eh, yadda wata irin wuta ce waɗanda ke wa'azi da Qur'ani, in bala'in ya taso ba ka iya kashe wannan wuta. Ba kamar ya zagi Ibrahim Ali ba, Allah gafarta mai, kaji da tije kana ji. Daga nan ya daga hannu sai ta jaci a hannun shi, ya ce wallahi tallahi malam da Allah da ta ja ya bar na yi magana. Ya ce wannan malamin sai na kurma mai zaki nan gaban. Wallahi malam, a ni da ne ba jiyo ba. Malam Ahmed, Malam Ibrahim Ali, wannan duk cikin ku galibi kusan murgayen Ibrahim Yakuba, wanda dai ba sai shi wasu wanda ba sauraron radio ne shi. Kana ji muna bira shi ina bisa kujera haka, shi kuma yana haka. Kana ji sai ga Malam Ibrahim Yakuba ya zo, ka san jami'ar Egypt yi. Ana maganin masu Qur'ani ba a Qur'ani kada yana ta magana, sai Ibrahim Ali ya ce ka sa hafzu Qur'ani, sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula. Sai ya ce wannan hanyar Allah ce mi kakka, ku bi Qur'ani, ka ku bi duk abin da ba Qur'ani ba. Ka sa abin da Ibrahim Allah ya ce mishi, ya ce na aza ka ce ba ittabi'u ɗin nan ba Qur'ani ba, kana gai wannan ina marin radio ne nake ga kaji ba kai baka san mazaje ba. Duk wani gindin karatun mu Ibrahim Ali, subhanallah, ka ji yadda aka yi. Daga nan tsoho sai ta ni ba malami ba ne, ba shi harkar malamai, kowa ya je ya aiki da littafin da ya yarda shi. Yau dan Allah duk abin da za a yi ba ka ce gwamnan jihar Katsina ba Allah saka mai da alheri ba ka cewa wani irin bala'i abba ai ba da ya tsaye da karatun malam Musuka me abba shi ba an yi an tsaida wa ya kiya. To kaji haka ake so, Allah saka mai da alheri. Kai kuma na Kano da ka like wannan ba Allah kai ba ka sako shi, baka sako shi ba kankan ba shekarun shi na kaso baka cikin wuta za kai da kai da shaidannin malaman naka kankan da suka sa ku kalike ba Allah dai sai kun zamna cikin wuta.
Malam Abdul Jabbar ba.
In dai baku tuba ba daga kan ku sako shi, Kuma gwamnan jihar Katsina yayi komi. Ka gani, sun so su kai shi su halakar da shi. Ka in ma ba halaka ba a Katsina, Malam Ahmed, har a zo a ce a je wurin sarki ko a je wurin gwamnan jihar Katsina ai ƙarin da ce Qur'ani. Duniyan nan kakkan ban cire muku hula ba, ba inda ke da mabiyan Qur'ani Katsina babu. To haka Katsina za a zo a ce a hana karatun Qur'ani Katsina. Su kaji Allah saka mai da alheri, yayi ƙoƙari. Eh, kuma mai yi ta yi da haka mata kun ji an cuce ku. Mu je karatun Malam Musa.
أرأيت إن كذب وتولى.
Yace ara'aita in kazzaba wa tawalla, shin kaga in ya karanta Qur'ani, kaga duk wanda ya hana ai sallah, duk wanda ya hana wani sallah kakab muzunan shi kafi wa tawalla. Kuma sam shi wannan katota a'a, su ba su ce mata su shi ba za su bari wanda ba ta su ba ta yi kuma ta su ba shi. Wallazi da kafaru wa saddu an sabilillah.
أضل أعمالهم.
Ko ba ka Allah ce ba? Wanda suka ƙi Qur'ani, suka kange daga Qur'ani, Allah ce sunna mu azab fawqa azab bima kanu yusrifu. Ko ba haka Allah ce ba?
Na'am.
To Allah kare mu. Mu je malam.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Yace alam ya alam, shin ba ya sani bi anna Allah yara, Allah na kallon shi? Bai sani ba.
Na sani.
Ka ji wa sallah abin da Allah ya ce mata, wa inna salata kanat alal mu'minin.
Taban makota.
Wai ba a hana ka sallah ba. Mu ji da kyau, mu ji da kyau, mu ji da kyau. Lokacin sallah ya ka kin sallah kaf mu suna mutum Allah mana wai to da daga ya mun wanda aka hana gaba ɗaya hannu. Ka ji sallah fa, lokacin da ya kakkan ka ƙi, kafiri ne. Allah ce fa musallin allazina hum an salatu Allazina hum wa yamna'una Kaji wa idza qamu ila salat.
Sahun. Yura'un. Ma'un.
Ka tashi ana wani tashi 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 kaf, ka ki tashi daga sallah sai an yi sallah ka tashi, munafiki ne kai, dan ƙasa wuta ne.
Qamu kusala.
To kaji Allah ya ce bai sa Allah na ganin shi ba. Wannan ho malaman duniya ke gaya muka ba wani kuma malami ko wani duk duniya kankan ba dan littafi dai wanda za ya ce matar shi ta yi sallah ko ɗaya shi ta yi sallah da haila ba ta yi.
Na'am.
Akwai kuma a fikihun ba a hana ba gane a halal, a hadisin ba a hana ba gane cikin Bulugul Marami, ga yadda cikin Sunan Darimi duka kaf. To wannan mutane dan Allah me suke bi? To Allah raba mu son rai.
Amin.
Yace mi ko malam?
Kalla.
Ƙwarai. Allah ce kalla, ƙyale shi. Malam Ahmed yace ƙyale shi kawai. Wanda ya ga yana wannan ɗabi'a, Allah ce ƙyale shi kakaf.
Na'am. لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Ya isa. Yi zai hannu ɗin. Allah ce kalla, ƙyale shi kaf. La in lam yantahi, idan dai bai wasa ba, zai yi wasawa.
Ba zai wasa.
Wanda ya karyata Qur'ani, ga mun da za ta Qur'ani gaskiya ne. Yanzu annan malaman nan masu karyata Qur'ani, ga mun da za ta gaskiya ne.
Ba gana.
Wanda bisu wannan mara kunyan nan, wannan Kabir Gombe, wai duk mun aske geme kamar tsohin karuwa. Allah tsina da geman ka albarka. Allah ba shi da geman ka albarka, geman rashin kunya.
Ya tawakkala.
Allah kiyaye.
Ya Allah.
Yace la illam yantahi, idan dai bai fasa hana bawa sallah ba.
Na'am.
Yace mi?
Lanasfa an bin
La nasfa an bina asiyatin ko za mu kama shi da gashin goshi. Gashin goshin za a kama kaf. Allah ke gwada ma wurin inda ake kama mutum ya kare.
Na'am.
In dai kana so mutum ya durkushe kankan, Mala Isa damkilan ka san da ba dan ka san ya ka gani in mace ta ba ta ba to dan Allah bai ce ka mutu haka ba. Ga wanda dan nan sai ka damke ciki nan sai wayo wayo. Allah ce to kama gashin goshin zai kama. Yace mi?
Nasiyatin kazibatin khati'a.
Allah ce nasiyatin, gashin goshin nan na samu kama. Kaga Allah yana nuna ma duk wanda ke hana mutum yayi sallah, mai hana wa'azi, Allah zai durƙusa shi dirim da ajewa da ya durƙushe.
An kare.
Kuma da waduwar da Allah ne ka da shi, ga mana wanda bai ta da shi.
Babu.
To kaji abin da malamai shi kai haka suna faɗa da Qur'ani. Su matan suna hauka, ba su san sun cuce su ba. Ai kaga da yanzu wannan ya gane nan da Allah ba ta kwaci kanta ba. Kaki sallah aya malam.
Ba kai ka dora mun sallah ba. Allah ya ce mini aqim salata tarfai nahar wa zulfa min al-layl innal hasanati, ya ce wa aqim liduluki shams zaga zikri wa qur'an al-fajr. Duk ba Allah ta yi ba.
Allah.
Ina guda wanda Allah ta ka ai guda wannan lokacin da Allah ya kawo ga mu guda wanda Allah ya ka kai. To Allah kare. Kaji Allah ya ce za mu kama gashin goshin nashi, kuma gashin goshin gazibatin. Allahu akbar. Malam Musa, fasara mun ayin.
Akramakallah. Gashin goshi kazibatin. Maƙaryaci.
Mai ƙaryatawa.
Mai ƙaryatawa, khati'a.
Yawa, har yanzu muka fahimce ta ba.
Mai sabo.
Ta ina kake gane mutum kafiri, Malam Sani? Baka sani ba. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin
تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Ƙara mu gaba, ƙara mu gaba.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Kaji Allah ce sauran kaɗan ma su damƙi wa'anda ke ce musu Allah ce su kashe su. A'a, kwanan da fa kai taro fa a Kaduna fa garin su Malam Usman Balalu ya ce a taro duka ƴan ƙungiyoyin nan a kashe ma suka ce Qur'anin nan duka kankan a kashe su. Sai da wasu masu hankali suka ce a to su kashe masu Qur'ani su yi. To mu ba mutum muke jira ba, banda mutuwa mi muke jira? To kaji ba. Allah kare mu.
Ya Allah.
Yace mi malam?
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Kaji Allah ya ce khati'atin, mai mugun aiki, kazibatin, khati'atin, wannan dai huskar tashi mugun aiki ne gaggab kana cewa Allah ce. A'a, ai kaji na ji mallam yana magana tafsirin su, ya ce sai dai an kare tafsirin wannan sai dai ku mutu. Ba haka ba, shi an ba so ai dai karanta ta Allah ya ce ka ahala shi kaf ta sai dai an kare tafsirin sai dai ku mutu.
Insha Allah.
Ba sai dai su mutu ba.
Gaskiya ne.
Qur'ani kenan, Qur'ani wannan kun yi karatun banza malamai. Duk wanda ya riƙe Qur'ani ya saba sara Qur'ani bai Qur'ani ya yi karatun banza. Ko ga banza karatun ka bai kai ba kaf. Duk masallan da Allah ya gaya mana tun farkon duniya har ƙarshen nan haka ga dan adam yana ja da Qur'ani ba dan iska ba. Wani misali Allah ya gaya mana ba tun daga mutanen Nuhu yake ta gaya mana.
Gaskiya ne.
Har annabi Nuhu alaihi salam ya ce anulzumukumuha wa antum la karihuna. In yana da hujjoji Allah ya turo shi, ya dole sai ce sai su mu ba ku taɓa cewa ka bi Qur'ani kan kafi in zaman gaggab kakkabi Qur'ani ba kana kin Qur'ani ba, zamana kaf kana da rabo ka tuba in akwai rabo. Shekarar na wani malami na wani karatu na gwaranci, malam Sani, Malam Musa, ka sa abin da ke cewa lokaci ya kusa yi dare to ko tuba, to ban ji inda ya kai ba. Eh, lokaci ya kusa yi dare ko tuba. Na ce wannan dai ƙarya kake. Tuba da inda ake rihe ta in kai yi biyu kai ta uku an ƙare. Kamar kama matar ka saki uku ne, arme ya mutu. Kajin da ake rihe tuba. Eh, kaji innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma zadu kufran sai ta lam wala li yahdihum.
Yakun Allahu liyaghfir Yahdihum.
Kaji inda ake rihe ko tuba. Kayi kaki kayi kaki kayi kaki uku shikenan. Amma in ba haka ba to sai mutuwa. Mutuwa wadda ka da ta zo za ka ce na tuba, Allah ta yanzu ta yi wuta. Eh, kaji Allah kare mu. Yace mai mugun aiki Allah ce fal ya dauna ya kiro duk sojojin shi, mataimakan shi, in yana da sojoji, in mutanen duniya ne suka tare gare shi kakaf rada da Allah da muke mataci, to kiro su, ya kiro su, ya kiro su duka kaf, duk da suka su yake kiro su. Kana ji Allah ce sanar zabaniya mu na mu zama kirowa. Ka san na Allah, ka san na Allah la ya sunan Allah.
Ma amarahum
Ina mala'ika sai kama mutum ya kubci ne? Ha, ina a mala'ika ba da mutum ya kubci ne? A ka ji Allah ta gilazin shidadin ga kabri ba mai waje cikin mala'iku wajen gwarzo Shidadun, ba dariya. In ka ga mala'ika ya ma dariya, ka bi Qur'ani ko Attaura ko Injila. Kai yi shirka, a'a, kana mai sallama ba kama ko sallama bai mai dan ba. Kana sallama bai mala Adam ai suna magana da wata mace kasuwa, yadda shi abin da yake so kadai mala'ika da ya fara mai sallama. Amma in dai ka fara wa mala'ika sallama, ka ga mugu sai wuta. Na ce ƙwarai mala Adam, allazi tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim wa alqaw salama ma kunna na'malu min su'in. Kaji mala'ika ya mai doce bala, ƙarya kake. Inna Allah ya ba shi mala'ika mace lalle Allah alimun masani bima kuntum ta'maluna, aikin ku Allah ya sani. Dan haka daga ne ce faɗi kudu abwabu jahannam khalidina fiha. Shiga koyi jahannama in ka shiga har abada kaf ya talabiza masawal mutakabbirin. Girman kai kama Allah. Allah ya ce abu Qur'ani kace kala katu ne ta tsire ne, gungiya ne, kafirin banza, dan wuta. Ka ji da kyau. Ai duk da muka ƙyale ku tausayin muke tausayin, saboda kusan Qur'ani. Wanda ya san Qur'ani bai wulaƙanta da wanda Qur'ani bai wulaƙanta da wanda ya ce Qur'ani yayi karhin ka, yayi karhin ka. Allah yake ma aiki. Kullum muna kai har yanzu ban ba mu hujja ba. Malam Musa, kullum ta muke, in dai ka san, in baka san mai ma Allah aiki ko wane ne, ga polisai nan bisa titi, ka je kadai kamari dai bayo, ka ga yadda za ku yi da gwamnati. Ka haijin tsoron gwamnati da Allah.
Oh, haka.
Sai dai ka wulakantar da wanda ya ce Allah ba ka ya taɓa wanda ke ma gwamnati aiki. Haba. Allah ke to Malam Musa.
كلا.
Mu je dai.
لا تطعه واسجد واقترب.
Allah ce kalla, ba a yi haka ko dai ba a yi haka. Kana jifa kai da aka hana sallah, kai da aka hana wa'azi, kai ne na ƙwarai. Allah ya komo gare ka ya ce la tudihu, kanka mutu biyayya. Duk kafirin da zai cewa kan kai sallah, sai ƙarya kake. Yadda matar gana ta yi, Allah mutu albarka, Allah saka mata da alheri. Ka ji Malam Musa, ka ce ƙarya kake malam, ƙarya ne, kai kafiri ne, ɗan wuta ne kai. Ka ɗora mini sallah ko Allah? Duk kamin in zo duniya Allah ya mini umarni in sallah. Diba Annabi Isa alaihi salam, tunda ya yi shi ya ce wa ausani bi salati. Tun yana yaro yake gayin haka, yana goye ga uwar shi yake gayin haka cikin tsumma. Sai kai kato da gefe baje baje kaf ka hana mata duniya sallah. Kun yi mugu, kun ga mugu mata, mun gaya mu ko ku yi sallah ko ku ki, duka ku mutu kafura yan wuta duka kaf. Ko ba mu kai ba?
An gani.
Shike yace waqtarib ko yace la tudihu, kakka mai biya wasu jud. Kana ji, ci gaba da sallar ka, ci gaba da sallar ka kankan. Duk wani kato ya ce miki ba a sallah da haila, ce ƙarya kake malam, wallahi ƙarya kake. Naki baka da wuta, baka da aljanna, baka da kwami, baka dora mu sallah ba. Allah ya dora mu.
Gaskiya ne.
Wanda duk yadda da azumi da jini ya zo miki kare azumi, kin karya, kin zama kafira. Kina karya azumi ki kafira ce. Ki kake riƙe azumin ki tab yana nan. Da rana ta faɗi dare ya ki sha ruwan ki. Azumin ki yana nan. Duk wanda ya karya azumi da saboda haila kafiri ne. Sai shi ma ya baki aya. Azumi Allah ta ne ce ai da abin da za ka kin yi, inda Allah ce ai sai da aya.
Gaskiya ne.
Sai da aya. In ba aya dan duniya ba kafin da ya sai dora mu ya ce kakkai, ya ce ka ci gaba da sallar ka, waqtarib, kusa kusa da Allah. Ba Allah shine kusa da Allah, ba Qur'ani shine waqtarib, ka kusanci Allah, ko kusanci Allah. Kan na ji ana muqarrabina, ka san muqarrabina ko su ne wanda ya kama littafin Allah.
Sa muna ciki.
Ka ƙi littafin Allah kai kusa da Allah?
Bai yiwa.
Mahazulun ne. Ai da ka ƙi littafin Allah mahazulun ne. Ko babu su, Malam Musa?
Akwai su, malam.
To kaji ai ire yar ɗibbi da kai kaf kana ƙin Qur'ani, Allah yayi watsi da kai sai wuta. To kaji, to mu je, Malam Musa.
Bismillahir Rahmanir
Yayi daidai malam, mu je karatu babba.
Inna
Are.
anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Za mu shiga cikin sabuwar sura, suratul Qadar. Wannan sura, wani waƙar suratul Alaq. Allah ba mu ikon aikata abin da muka ji na aiki. Nani Allah ba mu ikon bari. Wanda mu gane ba, Allah gane da mu shi. Wanda muka yi kuskure, Allah gafarta mu. Wanda muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Allah ka mu Qur'ani shi kare ta da mu Qur'ani shi kare. Muna dai ƙara ga muku wa'azi dai 17 ga wannan wata insha Allah, wannan na bature, da kuma 18 ga wata, 17, 18 janvier insha Allah. Kuma nan bakin Pandore na échangeur na Pandore na masallaci nan za a yi wa'azi insha Allah, in Allah ya kai. Allah sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Yawa sai Allah ce inna mu ne anzalnahu, mun sabkar da Qur'ani shi kadai. Anzalnahu, kaji hufa ga su Musa da masu larabci. Mun sabko Qur'ani shi kadai fi lailatul qadari, a cikin dare wanda mu muka aikata wannan daren, mu muka sanya wannan daren, mu muka sanya wannan daren wanda duk duniya in ba kana Qur'ani ba, duk duniyar musulmi sun ce annabi ya mance. Allah ce ƙarya kuke ɗau kafirai ƴan wuta. Sanuqri'uka fala
سنقرئك فلا تنسى.
Yace sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Sannan za mu karanta ma Qur'ani kakan ba ka mance komi. Haka Allah so, haka Allah ya ga dama bai mance komi, saboda ka san dalili. Ha, yace wa ta'ala Allah malikul haqq la ta'jal bil Qur'an min qabl
من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Yace
وقل رب زدني علما.
Yace kuma yana na cikin zuciyarka. To me annabi zai mancewa? Annabi bai mance da aka ba shi Qur'ani, bai ya mance, kuma bai mance ka ayoyin Qur'ani, bai mance da ya samu annabta. Aka yi ta lalibai, aka ce dare na 27 ko na 20, muka yi ta buga da wani, muka yi ta buga a dare na 27 ko na a'a, kenan sai da Lailatul Qadr ya zo Qur'ani bai zo ko. A'a, Qur'ani ya to ina ya riga Lailatul Qadr, to wani dare ne aka yi yanzu? Ana na ana lalibai kullum gwamnati sai ta ba da hutun wannan na banza ƙarya. Lailatul Qadr shi ne dare ɗai na farko wanda aka ce maka azumi ya kama, ran aka sauko Qur'ani, kuma ba za a sake sauko shi ba. An kare, ya kare. Wa tammat kalmatu rabbika sidqan wa adalan.
وعدلا لا لكلماته وهو السميع العليم.
Wanda bai san shi ba sai rabka ne wanda bai san Qur'ani. Kaji wa Allah, kuma dare biyu aka sauko shi yaro, dare biyu da cikin Ramadan, farko da ƙarshe. Inna anzalna fi lailatul mubaraka, sai ka koma can suratul Dukhan, kila kai hafizi ma ne, yana can biyu izib 30 30 aka Qur'ani ya so. Ba an aje wani daki ba yana saukowa kaɗan kaɗan kaɗan. Ƙarya ne. Mala'ika Jibril alayhi salam aka turo wani annabi kamar yadda kuke daga rambe ɗin nan, ko ma kusanci ya yi kusa. Haka ya zo wurin annabi kadai, Allah ya gaya musu daga kaf, ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi mala'ika alaihi Jibril, amma hizb 30 30 ya zo, amma duka an sako cikin Ramadan, farkon Ramadan, ƙarshen Ramadan, duka da dare babu ayini kaf. Kawure ne kadai ka san kawure daga ce wa tumla alai bukurtan wa asila, ƙarya suke. Ka san da ba makaryata ne. Da dare aka sauko Qur'ani kuma izu 30 30. In kana so farko suratul Maryam alayhi salam, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Daga nan kuma sai ka zo Nas, hakan gani. Da haka da an tambaye ka sura ta farko Qur'ani, zaka ce Fatihatul Kitab, ita ce sura ta farko. Sura ta ƙarshe Nas. Qur'ani ya fara da addu'a, ya rihe da addu'a. Na gaba Buhari da miya fara da tsinuwa, ya kare da tsinuwa. Allah kwashe mai albarka. A to wanda ya fara da ma annabi ƙarya, gaya mana alherin da ke da ciki. Wai haka zo ana kokowa, wai menene menene, annabi shi bai da Allah ba bar su akwai wanda ya magana shi. Ga mu nan gaggab. Ka taba jin mun je ka bi maganar mu ta Allah muke gaya maka. Baka kima ba sai mun dan mun ci Qur'ani. Mun inda muna da maganar mu da baka goyon ba. Ha?
Haka.
Malam Isa, duka da muna da magana mu ga mu da duniyar nan wanda ya zaki mu. Sai a yi ta kuwa mun lalace, kaje kan lalace mataci. Kafirin banza dan wuta, babu da magana mu sai Allah ke ga. Muna kasuwa, muna da aure, muna da diya, muna komi da komi. Tahiyya ma muna yi. Allah ya ce wala tusair haddaka. Wani wuri ko ya ce wala tamshi fil ardi Ko wani wuri ya ce Wala minane inda yake inna ankara al-aswat.
marhan. صوت الحمير.
Eh, to ka gani ko, kaji duk Allah ya tsara maka wannan, wai dole sai an kawo hadisi, baka san inda zaka tafi ba, ta gidan giya ko gidan mata. Ai shine bakar su fi mashaika, ka takaita wurin tayyarka tun da baka sani ba ya ka hadisi, ta gidan mata ko ka ta gidan giya, in baka san takaita wurin tayyarka ba. Nan duk wanda gani na ana karatun Qur'ani sun takaita wurin tayyar su ne.
Haka.
Haka Allah ke so. Duka ka ji magana zama ma da zaman ta kiyama, sai da cewa ibadur rahman allazina yamshuna ala al-ard, hatta ya sada koya. Ba faɗa, musulmi bai faɗa. Duk da ka ana kashe kashe ba musulmi ba ne ba. Ba faɗa kankan illa salaman ne. Kana jena mi a'a, kan mu la mu dake Qur'ani ya ce to inna anzalnahu, kaji kuma fi'ili ga su Malam Musa nan madi. Balle a ce baka za a sake sabko shi. Lokaci har ya wuce ko.
Haka ma.
Inna anzalna, lalle mun sauko Qur'ani fi lailatul qadr, a cikin dare wanda muka aikata shi wannan. Ya ce wa ma adraka ma sanar kai ma lailatul qadr, wannan daren da Allah ne ya aikata shi kakkaf, wannan daren duka barkaci shi. Ya ce mi malam lailatul qadri?
Yace mai lokaci yayi. Lokaci yayi.
To kaji ya ce wannan daren khairun.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Kana ji? Kaji akwai sauran. Ya ce lailatul qadr, wannan daren nan dai tal tal kan malam sani, ko mun mutu mun bar ku, ku tambayi an littattafai su daren da aka Buhari ya rubuta Buhari shi wani wata wata ne.
Na'am.
Malam yaro, ai ko mun mutu muna bar muku, ku tambaye su, ba tambaya ake ba da kare da to kai ran da aka rubuta Buhari shi wani daren da Buhari yayi wannan yayi. Kaji ya ce wannan dare ɗaya wani ya ce lailatul qadr, daren da Allah ya karanta aka sauko Qur'an, khairun. Na ce ko ma dai mene dai Allah ce wannan dai yahi yahi, aka ce kana misalta shi yahi wata 1000 ga yaman duk duniya. Malam Ahmed, wanda ya isa ya ce mai daidai yake da wata kaza, to ga mana iyakashi. To ka gani, to lissafi za Qur'ani kenan da aka sauko shi. Yace dalili.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Ya isa. Allah ce tanazzalul mala'ikatu. Kaji Qur'ani radda Allah ya sabko shi kankan, ba mala'ikan da bayyana, babu mala'ikan bai toge ma ko dai ba, mala'ikun duka suna nan aka sauko Qur'ani. Ka ji girman Qur'ani, ka ji darajar Qur'ani. Mala'in Nusa, mala'ikun da Allah kankan suna nan aka sauko Qur'ani, duka sun zo wurin gayyatar Qur'ani.
Haka.
Allahu akbar. Allah kashe mu Qur'ani, Allah gafarta musu malam, Allah mai dawo mana su lafiya, Allah gafarta ma iyayen da suka mu wannan dalilin mun gane Qur'ani. Wanda duk bai gane ba, Allah sa ya gane, yana gane. Wanda kuma bai gane, Allah kashe shi haka. Dan da ganganci ne. Duk wanda kaga yaki Qur'ani, malam Adam, ganganci ne. Kai sallah azhar da Qur'ani, kai asuba da Qur'ani, kai la'asar da Qur'ani, kai magariba da Qur'ani, kai isha'i da Qur'ani, kai juma'a da Qur'ani, kai qiyamul layl da Qur'ani, kuma ka zo ka ce kafirci. Ka san mai sauraron ka ma yayi ka zama kafiri. Malam Isa, wato kaji to Allah ke to kaji Qur'ani ya ce tanazzalal mala'ikatu, mala'iku suna saukowa, war ruhu, kaji wanda aka turo, kaji shugaba, war ruhu da mala'ika Jibril alayhi salam. Duka mala'iku sun dawo kakaf, ga mala'ika Jibril shi ke zuwa, shi ake ma magana yana ga annabi. War ruhu, Allah ce da mala'ika Jibril alayhi salam.
Fiha.
Fiha ko a cikin wannan daren kuma dukkan su bi izinin rabbihim wa ma da tanazzalu.
Illa bi amri rabbik.
Allah ce su zo kakaf, za su ko Qur'ani, ku je kai malaka, ji Qur'ani, ka ji girman Qur'ani. Duka mala'iku kakaf Allah za su ko Qur'ani wurin mamur, ku je, ku je, ku je Qur'ani. Kai kafiri dan wuta, Allah ya halaka, halaka matacin banza. A irin wannan malamin da kaga yana wannan tambayoyi, ai wanda ke bin Qur'ani duka wata aya ce mutum bai sani ba. To ka gani, ya ce mi malam?
Min kulli amr.
Ya ce min kulli amirin, duka al'amar, duk umarnin da Allah zai ba da. Duka kaji mala'iku sun zo duka da mala'ika Jibril a cikin wannan daren, kuma da izinin Allah, kuma duk umarnin Allah yana nan kakaf.
Yace dare in ba ku so.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Ƙara karanta mu shi, shi yasa ake
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Kaji mun ji sunan daren Lailatul Qadr, mun ji sunan shi, kana jin sunan shi, duka ita ce muke nema duk duniya. Salamun hiya. Yace wannan daren abinci.
Haka.
Shi yasa ga ana neman shi.
Haka.
To ka nema shi, Qur'ani za a sake sakowa. An riga an gama, wa'anda aka ba an ba su duka, amintattu ne duka. Kai kuma kafiri ne tunda ka ce ma Qur'ani kala kato ta ciki ne. Kafiri ne ka haka na tuma wanda ya ce Qur'ani da rashin kunya. Duk mai jin kunya, duk dan kunya bai ai kaga wanga da nace da na ga ya kai dan kunya. Ya kuma saka fansa, Allah saka mai lafiya. Duk izala kakkaf baka taba shi inda yayi makabala akan Qur'ani, baka taba shi magana shi ba, duk kwalmar da ake kaf tunda da yayi wata magana kakkaf ya gaza, baka taba shi inda yana ke wulakantar Qur'ani. Inda kana san rashin kunya ka zo wurin su Kabiru Gombe. Rashin kunya gangariya ce Allah ya cika addini, a ce kai ina ka sake shi wa ya ce Allah ya cika, ba a neman komi, kuma ya zo ya ce kuma ka gwada mun kasa. Kai dan rashin kunya, Allah kare. Ka je ce salamun hiya, wannan daren duka Lailatul Qadr aminci ne. Allah ta hatta matala alfajr ko Har sai lokacin da alfajr ta keto.
Haka.
Ka ji lokacin da karewa, sai sallah, sai azumi, sai sahur. Ka ji Muhammad Rasulullah da zawwa Qur'ani ya tashi da azumi da kuma sallah alfajr. Eh, shine ai dama dan nan da muka ta buga da wa'ancan mutane wa'anda suke ce a'a dare na 27 ne. Nace to ƙwarke da sai da Qur'ani ya zo daren bai zo ba. A'a, nace to Allah ya ce kutuba alaikum siyam kama kutuba alal ladzina min qablikum. Sai ce ai wannan duka ai shi wanda muke magana da shi. Nace ina kaga wannan magana? Sai ce Qur'ani. Nace to ai Qur'ani ke ga maka wannan, amma ni ina so ka gwada mai inda daren Lailatul Qadr ya zama na 27 ga watan azumi, inda ya zama nake so. Ai kamar lissafi ku ne na watanni, Malam Inusa. Na ce ma kamar lissafi ku ne na watanni, a ce watan azumi watan tara, duk ɗaya ne da wannan Lailatul Qadr. Ka san ko Qur'ani cikin Ramadan ka zo ka ce kamar yadda shi watan tara, watan tara. To kai ba kai kanka ba, kai mai lissafin banzan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai Allah ya ce in ba dan Qur'ani ba batacce ne. To kai shi ka shiryu ha?
Na'am.
Aka zo ka ce wai Ramadan shine watan tara. Kaji hadisi kenan. Yau Malam Musa da sauran lokaci ko ya kare. Yau dama abin da nake so Malam Musa, kaga a watanni da muka yi lissafi nan.
Na'am.
Kaga Turawa dan ka je ilimin su da kyau, ka san ba ƙaramin ilimi gare su ba. Da suka zo kaga ba wata bakwai ke gare su ba, 30 31 ɗaya ba.
Na'am.
Kana ji sai suka yi wata biyu game wuri ɗaya duk 31 ne. Kana ji kaga juillet, août 31 ɗaya.
Haka.
Kaga décembre, janvier 31 ɗaya. Su kuma musulmi suna da su ma nasu kala biyu, kaga na uku da na biyar. Yau ba nan ba ga abin huɗu. Yau kaga na takwas da na bakwai da na takwas 30 30 ne. Kana ji? A kaga na 10, eh, a'a, na biyu da na uku 30 30 ne. Na 10 da na 12, ha, na 10 da na 11, su ma nan 30 30 ne. Ha, na 10 da na 12 su ne take 30 30 ko? To kaji, to kuma da aka zo nan su kuma musulmi nasu wanda suka yi 30, na ba abin ga lissafin wancan. Yawa tara tara 10. Kana ji Mala Bashir ko baka ji ba? Tara da 10 su kuma nasu, su kuma musulmi 9 da 10 30 ba ɗaya ne. Watan 9 da na 10 ne 30 ba ɗaya. Allah sa tun dai akwai karatun da yana nan mai shi ya zo ya ce Allah kashe mu Qur'ani ta da Qur'ani, Allah kai wa gafarta mu zunuban mu. Mata dai mu hidda musu haƙƙin su ko mu hidda ba?
Gaskiya ne.
Da dabara ta rige musu. Wanda take sallah ta wuta shikenan kawai. Eh, sai amana addu'a yau. Eh, kwalliya ko kai ka kwalliya.